Ummi ta ƙara matse hannun shi ta ce, "Haidar, ɗago ƙwayar idon ka kalle ni." Da ƙyar ya iya ɗago idon shi ya kalli Ummi. Yana huce kamar zaki. Ummi ta ce, "Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haidar da ƙyar ya iya furtawa. Ummi ta ɗauko ruwa ta bashi ya kama. Ya kasa kama kofin ma saboda rawa da hannunsa yake yi. Ummi ta ce, "Kai kai ruwan bakinka." Ya kai ruwan bakin shi ya sha kaɗan, ita ma ta karɓa ta sha, ta ƙara bashi ya sha. Tana shafa kanshi ta ƙara bashi ya sha saboda ta fi kowa sanin halin ɗanta. A hankali ƙwalla ya fara tururuwa daga idanun shi, ya cika idanun shi taf, amma ba su sauko ba. Ummi ta shafa kanshi ta ce, "Haidar, ka bar hawayen su zubo, don hakan zai sa zafin zuciyarka ta ragu." Haidar ya gangaro zuwa kuncin shi ya ƙyale hawaye ya fito. Haidar ya kifa kanshi kan jikin Ummi yana shashshekar kuka. Cikin muryar kuka ya ce, "Ummi, ina ya kai min matana? Ina ya kai min Khalisat? Me ya yi mata? Me ya yi mata? Me ya yi wa matana? Ummi, wallahi idan wani abu ya samu Khalisat, in har wani abu ya samu Khalisat, sai na kashe Faisal, sai na halaka shi." Bakin shi Ummi ta toshe ta ce, "Ya isa haka." A hankali take dukan bayan share sauko, idanun shi suka washe kaɗan, miƙewa ya tsaya tsaye. Ta ce, "To me za ka yi? Zo ka zauna." Ya koma ya sake zama. Ta tashi ta ɗau kayan Faisal ta bashi. Da ƙyar ya iya miƙewa ya sa kayan shi saboda duka da ya sha da wahala. Ummi cikin muryar tsawa ta ce, "Faisal, ina ka kai min ƴata Khalisat? Mai ya faru? Me kuma ya haɗa ka da ita? Ina ka kai ta?" Faisal jikinsa na rawa saboda yadda ya ga Haidar na kallon shi, ya daka mai wani tsawa tare da cewar, "Ba za ka faɗa mana gaskiya ba ko?" Faisal cikin dauriya ya ce, "Wallahi ni kaɗai na fito yau tun safe saboda shaƙatawa. Ina zuwa zan wuce ta ƙofar gidan nan na ga Ummi ta fito har tana jan ƙofan gida za ta rufe. Hakan ya tabbatar min da cewa dukan ku ba ku nan, nasa ba ku barin makauniyar nan ta fita, shi yasa na shigo gidan." Haidar ya ce, "Sai kai mata me?" Ya ce, "Dama na so na yi mata fyaɗe ne, amma gashi ta gutsure min yatsa ta fita daga cikin ɗakin da gudu, duk a tsorace take, amma wallahi ni ban mata komai ba, kuma ban dake ta ba, ban ɗauke ta ba, ban kai ta ko ina ba." Haidar zai miƙe, Ummi ta riƙe shi ya ce, "Ummi, ki haƙuri." Ta kalle shi take mata tambaya, "To yanzu Ummi, ina Kalisa ɗin?" Suka miƙe suka fito. Zulaihat ta fara taransu tare da cewar, "Yaya Haidar, ina ƙawata take? Ummi, ina ƙawata Khalisat?" Haidar ya share hawayen da ya fito daga idon shi ce, "Zulaihat, tsoro ya sa ta fita daga gidan nan ta gudu. Yanzu ƙauyen nan za mu bincika tas, in Allah ya sa za mu ganta mu ganta, kuma in Allah ya yarda na san bata yi nisa ba." Ummi ta fita ta shiga gidan makwabta tana tambaya, yayin da Haidar ya hau dokin shi yana zuwa duk wani matattara ko majalisa ta ƙauyen tambaya yake ko sun ga wata makauniya. Haidar har bakin titi ya je ya tambayi wani mai gyaran mashin, ya ce, "Ɗazu wata yarinya kyakkyawa 'yar baƙa haka, ba baƙa sosai ba, daga ganinta ka san ba 'yar Nijar ba ce, tana dogara sandanta." Haidar da sauri ya sauka daga dokin shi ce, "Ita nake nema, ka ganta?" Mutum ya ce, "Wallahi hatsari ta kusa jawowa, ta faɗa a kan titi har wani soja ya mare ta." Haidar idan shi ya yi ja saboda yanzu tana ina ne, ko ka san inda ta yi? Mutumin ya ce, "Wallahi ban sani ba."
Don ko ni sai da na zage ta, amma daga baya da muka gane makauniya ce, wallahi ta ba mu tausayi. Sai kuka take yi tana cikin tashin hankali. Ni dai na ga lokacin da ta tsallake titi, amma ban san inda ta ba. Haidar ya ce, to na gode. Dan Allah barin bar dokina a wajen ka, zan dan tambayi wurin mutanen can. Haidar ya ɗaure dokin shi. Ji yake kamar ya haɗiye zuciya, wani banza ne ma ya mari matar shi. To a daidai wannan lokaci kuwa sojan ya kai ta wani babban asibiti na Nijar mai suna Fragon Clinic. Yana shiga likitoci suka karɓe ta, aka dukufa aiki a kanta. Sojan na tsaye a bakin kofan ɗaki wurin awa 2 sannan likita ya fito. Da sauri soja ya miƙe, dakta ya ce, ka biyo ni ofis ɗina. Soja ya biyo shi suka zauna. Soja ya ce, dakta, ya jikin nata? Dakta ya cire glass ɗin da ke idon shi tare da gyara sarƙan cross ɗin da ke wuyan shi. Ga dukkan alamu ba musulmi ba ne. Dakta ya ce, well, she is better now, but I'm afraid to tell you that your sister is disconnected from life. A tsorace soja ya miƙe tare da dafe ƙirjin shi ce, me kake nufi? Ta mutu ne? Doctor ya ce, calm down, ba ta mutu ba. You know, the Jesus Christ say in chapter 2 verse 39 under the Old Testament that, sorry, dakata, ya isa haka. Kar ka ci gaba da wannan magana na, but I'm not a Christian. Doctor ya murmushe ce, is okay. So abin da zan iya cewa, ƙanwarka tana under question mark. Soja ya gwalalo ido. Doctor ya ce, a gaskiya babu wani ciwo da yake damun sistan ka yanzu takamamme, but please, can I say something? Soja ya ce, babu damuwa, za ka iya ce wani abu. Doctor ya ce, to, you know, I'm a Christian, kuma in Christianity I'm from Jehovah Witness. So abinda na gani game da ƙanwarka shine ruhinta ya tafi can da nesa, ta gaji da rayuwa. The only thing that will bring her back shine ta ji sunayen wasu abubuwa da ta taɓa ji, ko kuma abin da take buƙata, ko kuma muryan wadda take so. Shine kaɗai abin da zai iya dawo da ita baya. Soja ya yi shiru yana cewa a zuciyar shi, wannan rikakken arne ne, shine haddacewa abin da ke damun ƙanwarsa wani abu ne na daban. Haba, wannan arnen bai isa ba. Lallai wai ruhi. Ya yi nisa da jikinta, kuma abin da zai dawo da ita shine ta ji muryan waɗanda take so, ko kuma ta ji sunayensu, ko kuma wani abu da ya taɓa burge ta. So zan yi advertising naka akan hanyoyin da ya kamata. Don haka ka saurare ni da kyau. Kada ku manta fa kuna sauraron ci gaban littafin Khalisat ne tare da ni naku Bin Hamza mai nishaɗantar da ku. Yana shiga ɗakin ya ga Khalisat kwance, an sa mata kayan asibiti a jikinta, ga oxygen a bakinta, idanunta kuwa a buɗe, amma ko kifta su ba ta yi, tana kallon sama, ga numfashi da take saukewa kaɗan kaɗan. Soja ya ce, yarinya, don Allah kar ki mutu. Ki faɗa da rayuwarki, na san abin da likita ya faɗa wannan ƙarya ne. Dan ƙaton arne ne. I know that your soul is with you, but you have to fight. Kar ki zauna wasa, ki nuna mai ruhinki na tare da ke. Abin da yake faɗa ƙarya ne kawai.
Kamar yadda ake da ƙungiyoyi a Musulunci irin su Izala, Ɗariƙa, Shi'a, Ahali Sunna da dai sauransu, haka ma a Christianity suke da nasu kala-kala. To da fatan dai masu sauraro sun gane. Shi wannan doctor dai yana cikin Christianity ne na ƙungiyar Jehovah Witness. Haidar na tsallaka titi ya setin inda ya ga wasu mutane, inda kuma mai gyaran mashin ne ya nuna mai tayi. Gabaki ɗaya Haidar ya dawo tamkar wani mara hankali, bini-bini yana goge hawaye a idanun shi. Wani ya gangaro ya ƙara gogewa, wani ya warwaro ya gani kusa da shi wadda ya dawo da shi daga tunani, wadda ya tabbatar tsugunnawa ya ɗauki warwaron yana ƙare mai kallo. Ba zai taɓa manta wannan rana da ya dawo gidansu suna tsakar gida Zulaihat da Kalisat ba, ya ga ta cire warwaron hannunta ta sa ma Kalisat ta ce, "Gashi na baki wannan." Da sauri ya share hawayen idon shi da ɗan numfashi da murmushi a fuskan shi, don wannan alamu ne na cewa Kalisat tana wannan area. Waige-waige yake yi ko zai ga wadda zai tambaya. Wasu samari ya hango suka suna hira, ya ƙarisa wurinsu da sauri, sallama ya musu, ya ce musu don Allah ko sun ga wata makauniya a wurin nan. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Malam, tabbas ni nan na ganta, dan sai da muka taimaka ma wani soja ya ciro ta daga kwatan can da ta faɗa saboda faɗawa da ta yi ciki." Wani hawaye ya ƙara zubowa daga idan Haidar, ya ce, "Ko ka san yanzu ina ya kai ta?" Saurayin ya ce, "A mota dai aka sata, amma an kai ta Dragon Clinic." Haidar ya ƙara share hawayen idan shi ya ce, "To na gode." Samari suka ce, "Ka kwantar da hankalinka, za ka same ta lafiya kalau, insha Allahu za ka ganta." Ya ce, "To godiya nake." Ya tari taxi, dama yana da 500, ya hau ya kai shi Dragon Clinic. Soja na nan a zaune gaban Kalisat yana ƙare mata kallo, tuni ya shiga wani tunani. Tunani yake yanzu ina zai ga yan uwan yarinyar nan, ya zai yi da ita? Wayan shi ne ya fara ƙara, ya ciro wayan daga aljihun shi, miƙewa ya tare da alamun dai da babban mutum yake magana, ce, "Oga, dama wallahi wata yarinya ce." To Allah ya huci zuciyar oga, gani nan zuwa, bari na biyo jirgi na zo Abuja direct. Ya kashe wayan da sauri ya fita daga ɗakin ya nufi ofishin doctor. Yana shiga ya samu doctor yana rubuce-rubuce. Soja ya ce, "Doctor, ina da matsala wurin aiki na, suna kirana a headquarter mu da ke Abuja na sojoji, ana nema na yanzu a can, so ina son transfer na yarinyar nan, zan tafi da ita Abuja, daga nan a duba ta a can." Doctor ya ce, "Ok, to shikenan, zan baka, bari na sa a yi arrangement ambulance da zai kai ku airport." Soja ya ce, "To na gode." Ya koma ɗakin Kalisat, ya matsar da kujeransa kusa da inda take zauna, ya ce, "Yarinya, ki haƙuri, gara na tafi da ke Abuja, in kika in kai ki asibiti mai kyau a can. Wallahi ba zan iya barin ki a wurin arnan nan ba, gwara na tafi da ke Abuja, hankali na zai fi kwanciya, dan ban san ranar dawowa na Nijar ba. In ya so in kin warke na dawo da ke Nijar na kai ki wurin iyayenki." Dakta ya shigo ya ce, "Oga, everything is ready, yanzu ka je ka biya kuɗin komai na komai sai ku yi tafiyan ku." Soja ya ce, "To." An fito da Kalisat ana gungura ta akan gado har aka kai ta wajen mota. Daidai lokacin da za a lankwasa gadon a sata a cikin motar ambulance ɗin ne Haidar ya buɗe gate ɗin ya shigo asibitin. Abinda irin shi ya fara tozali da shi shine Kalisat ya gani kaman gawa za a sata a motar ambulance, ga kuma sojan da ake faɗa mishi ya mare ta a gefe guda tsaye shi da wani likita. Me ya samu Kalisat? Wani jiri ya fara ɗiban shi, kwata-kwata ya kasa ɗaga koda kafan shi ya ƙarisa inda suke. Hannun shi yasa ya ɗaga yana nuna inda suke, bakin shi na ƙoƙarin furta Kalisat, amma ina, ya gagara. Bai ita ƙarisawa ba ya fara ganin wuri yana masa duhu. Idanun shi suka fara juyawa, ya fara yin baya-baya alamun zai faɗi, kaman an ce ma sojan nan ya ɗaugo ya juyo. Da sauri ya taɓa dakta ya ce, "Ga wani patient ɗin kusan zai faɗi." Ganin ya yi baya Faɗi ya sa sojan na ya ƙarisa bakin gate ɗin inda Haidar yake. Da gudu ya riƙe shi ya faɗo jikinsa sumamme, hankalinsa a tashe yana faɗin, "Mai Jidda, mai Jidda," sai kuma ya ƙarisa sumewa. Soja ya girgiza kumatan Haidar yana ɗan taɓa shi, ce, "Doctor, do something." Doctor ya juya ya kira mutane da suka sa Khalisat a motar ambulance. A wannan gadon da aka ɗauke Khalisat ɗin aka sake tura Haidar a kai, suka wuce da shi ofis na likita. Sannan ya juya miƙa wa soja hannu ya ce, "To, Allah ya kiyaye." Soja ya ce, "Thanks." Duk ta ya wuce ofis da sauri, shi kuma soja su juya ya shiga mota, yayin da ambulance ɗin nan ke biye da ke ɗauke da Khalisat ke biye da shi a baya cikin motar shi. Suna kaiwa airport, soja ya yi ma Kalisa komai bai sha wahala ba saboda transfer letter da ke tare da shi. Ya kira wani yaron shi ya bashi motan shi ya komar da shi. Haka aka gungura Khalisat a cikin jirgi daga nan sai Abuja. Taimakon gaggawa aka ba ma Haidar, dokta ya samu ya farfaɗo, sannan ya ci gaba da bacci. Su Ummi da Zulaihat sun zagaye gidajen ƙauyukan da babu inda ba su je ba, amma babu Khalisat, ba labarinta. Zulaihat kuka take yi, ita kanta Ummi ƙarfin hali ta yi haka ta ja hannunta suka dawo gida, amma shiru. Haidar 12n dare bai dawo ba. Ummi kuka take, amma a zuci sai addu'a take Allah ya dawo mata da ɗanta lafiya. Rannan Ummi bata iya rintsawa ba, hankalinta a tashe yake, to ina Haidar ya shiga ne? Tashi ta ta dinga salloli tana addu'a Allah ya sa duk inda yake lafiya lau. Har gari ya waye Haidar har yanzu bai tashi ba. Dakta na zaune gefen shi yana kallon kyakkyawan halitta irin na Haidar. Ya san cewa ya daɗe yana aiki a Nijar, amma bai taɓa ganin matashi mai kyau da ƙwarjini kamar Haidar ba. Shagala ya da kallon Haidar, ya ga ƙafafun shi na motsi. Da ya matsa kusa da shi ya riƙe mai hannu yana cewa, "In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit." Jiya Haidar ya fisge hannun shi ya buɗe idon shi, ya ga ashe Haidar ya farka. Haidar ya dalla mai wata uban harara tare da cewa, "What do you think? What are you doing?" Doctor ya murmushi. Haidar ya yi ta maza ya sauka daga kan gadon, ya hanyar fita yana waige-waige. Doctor ya bi shi a baya har waje. Haidar ya je ya tsaya daidai inda ya ga an sa Khalisat a mota jiya. Ya yi shiru. Doctor ya ce, "Menene, young man?" Haidar ya juyo ya ce, "Jiya na ganka a nan tsaye tare da wani soja, sai kuma wasu mutane da suke ƙoƙarin sa wata yarinya cikin motan ambulance." Doctor ya ce, "Yes, it's me. Any problem?" Haidar ya ƙara matsowa kusa da doctor ya ce, "Ina kuka kai ta? Ina yarinyar take? Ita nake nema, she is my wife." Doctor ya mishi wani irin kallo ya ce, "To me yasa ta baro hannunka?" Haidar ya ce, "It is a long story. All I need to know yanzu, where is my mata? Ina kuka kai min matana?" Yana magana ƙwalla ta cika mai fararen idanun shi nan. Kallo ɗaya da daktan ya mai ya san ba ƙarya yake faɗa ba a zancen shi. Taɓe baki ya ce, "Wai wanda ya kawo ta, he told me that she is his sister. Yanzu kuma ana neman shi a wurin aikin shi a Abuja, so ya nemi transfer, za su tafi da ita." Haidar ya ce, "What?" Ya yi shiru yana tunani, to wannan shine yayan Kalisa ta Haidar da ta taɓa faɗa mishi? Sai kuma ya ce, "No, ai ta ce min yayanta dokta ne, daga kan shi ba su da wani soja." Daga kan shi yayi zai yi magana, amma da ƙyar. Dakta yana ƙoƙarin barin wurin. Bin dokta ya yi har ofis ya ci kuma shi ya ce, "Ka fito min da matana." That man is lying man, he is not our brother. Dakta ya ji shi ya kafa ya fara ƙoƙarin ƙwacewa, amma ina. To ni menene?
Ni police ne da zan tsaya wani bincike tsakanin su, tun da ya ce ‘yar uwan shi ne. Shi ya kawo ta asibitin nan. Haidar ya ɗaga hannu ya kifa mai mari ya ce, "You must be very stupid." Doctor daga murya yana ihu, security da sauri suka shigo office ɗin, ya ce, "Take him out in my office, he is mad. Mai yiwuwa ma shi ya sa matar ta gudu daga gidanka." Da ƙyar suka ɓamɓare hannun Haidar daga wuyan likita suka fita da shi wajen gate. Sai da ya daɗe a wurin sannan ya tashi miƙe ya tafi gida ya shiga mota. Yana isa gida Ummi ta tare shi tana, "Haidar, ina ka kwana?" Amma bai ce mata ko ƙala ba. Ɗakin shi ya shiga ya faɗa kan katifa ya shiru, hawaye wannan na bin wannan. Ummi ta shigo ta da ɗaura kan shi kan cinyarta tana tambayar shi, tana shafa kanshi a hankali ta ce, "Haidar, ina Khalisat?" Kallon Ummi kawai ya yi shiru, ya kasa magana, ya kasa amsa mata tambayar. Ƙwalla ta cika idanta ta ce, "Haidar, kamin magana mana, ina Khalisat?" Haidar ya yi shiru ya kasa magana sai kuka. Ummi ma ta yi kuka. Ranan dai Haidar ya ƙi magana. Tashi ta yi ta je ta ja ruwa daga rijiya ta kai mai bayi, ta dawo ta ce, "Haidar, ka tashi ka je ka yi wanka, kana da darasi yau." Nan ma dai kura mata ido kawai ya yi tare da hawaye da yake zuba daga idanunsa, wannan na don wannan. Ummi ta yi kuka ta yi rarrashi, haka ta tashi ta bar shi a ɗakin, don ta san ba ƙaramin abu ba ne zai sa Haidar haka. Haidar da kuka har da hawaye, wannan na bin wannan. Allah dai ya sa ba mummunan abu Haidar ya ji ba. To, a can Abuja kuwa soja suna sauka a airport ɗin Abuja, wanda suka zo ɗaukansa ne yasa ni da nake gefe na tsorata da gudu na koma na daɗa ɓuya a gefe. Sojoji na gani kimanin su biyar na ga sun zo ɗaukan shi. Shiga cikin mota ya already wata mota ambulance ta zo aka ɗauki Khalisat a ciki aka kai ta wani babban asibiti a Abuja mai suna Amazing Grace Hospital. Private asibiti ne, likitocin da suke aiki a cikin ma Turawa ne a cikin asibitin. Aka kwantar da Khalisat sai da ya gama komai sannan ya je wani soja ya naɗa mai kula da ita, shi kuma ya koma ya shiga mota ya tafi headquarter ɗinsu inda ake neman shi. Haidar ya dawo ba in bare in baya fita ko ina, lesson ɗin ma ya daina zuwa. Hunting ɗin ma ya daina zuwa, baya ma ko magana. Abin duniya ya yi wa Ummi yawa. Haidar ga Zulaihat duk sun dawo marasa lafiya. Ita kanta rashin lafiyan take ƙarfin hali ne kawai, don yanzu ta riga ta gane Kalisa ta zama jinin jikinsu, in ba ta gidan nan yanzu gidan ya daina daɗi, gidan kowa fa ya dawo fanko. Faisal ko tun da ya koma gida yake rashin lafiya. Mai martaba hankalin shi ya yi matuƙar tashi, ya ga yatsansa a gutsure, ya yi tambayan duniyan nan amma Faisal ba bakin amsawa saboda yadda bakin shi ya kumbura, ciwo ya cika shi. Yau kimanin sati ɗaya kenan da tafiyar Khalisat, yau ne kuma za a fara waye. Ummi ta ɗebo ruwa ta kai ma Haidar yayi bayi akan wanka, ta dawo ɗakin shi ta zauna kusa da shi ta ce Haidar ya ɗago kai ya kalle ta, ta ce yau ne fa za ku fara waye, ka tashi ka yi wanka ka tafi. Girgiza kai kawai yayi Ummi ba tare da ya ce mata komai ba. Ummi ita ma idan ta ya cika da ƙwalla ganin yadda Haidar ya koma ga kuma kuka da yake. Haidar, ka yi haƙuri, ka je ka yi jarabawanka, Khalisat za ta dawo wata rana insha Allahu. Allah na tare da mu. Kulle idan shi yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Ummi ta gama magana da wa'azinta, haka ta fita ta bar Haidar a wannan wuri. Alwala ta yi ta fara sallah, tana na filfilu tana roƙon Allah akan ya dawo mata da hankalin 'ya'yanta jikinsu. Haidar na zaune a ɗakin shi ya yi shiru, idon shi a limshe, babu abin da yake gani a fuskan shi face idon Kalisa. Tuna ranar nan da ta ce ba ta ce ina so ka zama soja ya Haidar. Abin da ya tuna kenan ya miƙe a hankali ya ce, Khalisat, in har burinki ne na zama soja, ko da baki tare da ni sai na zama soja. Abu na ƙarshe da zan yi a duniyan nan In shi ne sojan nan sai na yi. Kallon agogo ya ga saura minti 30 a fara fefa. Da sauri ya shiga bayi ya yi wanka, ya fito sa kaya masu kyau kaman ba shi ba. Ya shigo ɗakin Ummi yana murmushi, ya ce, "Ummi, na tafi." Mamaki kaman zai gashe ta. Ta ce, "To Haidar, Allah ya bada sa'a, baka ci abinci ba?" Ya ce, "Ummi, zan yi latti, sai na dawo zan ci." Har ta raka shi bakin ƙofa. To wannan kenan. A can Abuja kuwa har yau babu wani improvement a Kalisar. Likitoci kullum suna kanta, amma ba a samu ci gaba ko kaɗan ba. Kullum sojan nan yana duba ta, don har yanzu da matar shi mai suna Farida da ɗansu Marwan duk sun zo sun ganta. Farida ta tausaya ma Kalisa sosai, dan sai da ta yi kuka. A can Nijar kuwa, alhamdulillah, Haidar ya gama WAEC ɗin shi da JAMB ɗin shi a tsawon wata 2. Result ɗinsu ya fito, ya ci ya samu sakamako mai kyau, ya yi apply a NDA, shi ma sunan shi ya fito. Don yau ne ma zai tafi Najeriya karatu, zai je can Kaduna, makarantar Najeriya, Nigerian Defense Academy. Da sassafe Haidar ya shirya ya shigo ɗakin Ummi ɗauke da jaka da murmushi, don gani yake yi da zaran ya je Najeriya zai ga Kalisa. Haka yake ji a ran shi zai ga Kalisa ɗinsa. Ummi ta ce, "Haidar, har ka shirya?" Ce, "Ummi, na shirya." Ta ce, "Haidar, me yasa ka zaɓi Najeriya bayan akwai makarantar sojoji a nan Nijar? Me yasa ba za ka je wurin ba? Kana ƙasar mu, kusa da mu." Ya ce, "Ummi, zan nemo matana a Najeriya." Ta ce, "To abu ɗaya zan faɗa maka shine ka riƙe gaskiya da amana. Kar ka zamo mai ha'inci, ka kuma dinga taimakon duk musulmin da yake buƙatan taimakon ka. In har ka riƙe wannan ɗabi'a, Haidar, babu abin da zai cuce ka. Don haka ka kula, Haidar. Na roƙe ka, na hore ka da jin tsoron Allah. Ka kuma kiyaye sallolinka guda biyar a kan lokaci, ka nisanci sabon Allah, ka kula da kanka." Ya rungumi Ummi, ta fashe da kuka. Haidar ya share mata hawa ya ce, "Ummi, na yi miki alkawari zan yi amfani da dukkan wannan abubuwan da kika ce." Ya sake ta kallon Zulaiha da wadda ta rakuɓe gefe guda tana matsar ƙulla. Murmushi ya buɗe hannayen shi, da gudu ta taho ta shige ta rungume shi, ya rungume ta, ta fashe da kuka. Da ƙyar ya lallashe ta. Ta ce, "Ya Haidar, please ka taimake ni, in za ka dawo, ka dawo min da ƙawata, ka je." Ya murmushi ya ce, "I promise." Daga nan ta ɗaga ta ɗauko jakar shi ta riƙe, ta rako shi har zaure. Fadawan sarki suka gani sun shigo gidan suna huci kusan su 50. Haidar ya ɗaure fuska ya ce, "Lafiya?" Suka ce, "Sarki ne ya ce a taho da ku yanzu nan." Ummi ta dafe ƙirji ta ce, "To me muka yi kuma?" Wani bafada ya ce, "Za ku yi bayani ai. Uwar me yasa kuka guntule mai Yarima Faisal yatsa?" Bai ƙarisa ba magana ba, Haidar ya wanka mai mari ya ce, "Uwata ɗin kake zagi?" Sauran fadawa suka yi sauri suka karkasu suka kama Ummi suka ce, "Ko ka wuce mu tafi ko kuma mu nakasa mahaifiyarka yanzu." Haidar zai ƙara magana, Ummi ta ce, "Haidar, ba na son dogon magana, mu tafi." Aka sa so a gaba har fada. Lallai ko yau ake yin ta. Kada fa ku manta kuna sauraron wannan labari ne daga littafin Khalisat, littafi na biyu, tare da ni naku Bin Hamza mai nishaɗantar da ku. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba kuwa, bayan shekaru 5 da tafiyan Haidar. To a yau ne Haidar ya kammala karatun shi na soja, inda ya samu babban mukami as Captain Haidar Muhammad. Har hawaye sai da ya lokacin da ya shiga ofishin shi, zama ya kan kujera ya ce, "Khalisat, all this are for you, but please, Khalisat, where are you? Ina kika shiga abin ƙaunata? Zuciyata kaɗan ta rage ta fashe.
Wayan shi ne ya yi ƙara ya ɗauka, ganin Zulaihat ne ya sa ya ɗauka da sauri. Muryarta a ruɗe ta ce, "Yaya Haidar, Ummi ba ta da lafiya, hawan jininta ya tashi, please ka zo mu kai ta asibiti." A ruɗe miƙe, "To, gani nan zuwa." Zaren kiyaye kawai ya nufi motan shi ya fita. Kasancewar lokacin da mai martaba ya kira su a can Nijar, ban muku bayanin abin da ya faru ba. To bayan an isar da su Haidar, Faisal ya faɗa mai cewa ba su Haidar ne ba, Kalisa ce ta guntsule mai yatsa. Shine mai martaba ya ce Haidar su tattara su bar mishi garin su, ya kore su. Haka suka haɗa kayan su, suka ɗauki suka shiga mota suka zo Kaduna. Da ƙyar Haidar ya samu ya kama musu ɗaki ɗaya a nan Kaduna, sannan shi ma ya shirya ya tafi makarantar shi a nan Jaji Kaduna. Yana kaiwa katafaren gidan nan nasu, dare ɗakin Ummi wuce, ya ga Zulaihat sai kuka take, tana ɗaure da Ummi a kan cinyanta. Haidar da sauri ya ƙarisa wurin ya riƙe Ummi yana, "Ummi, Ummi na." A hankali ta buɗe ido amma babu amsa. Kallon da yawa Zulaihat ya ga dukkan alamu kuka take ita ma. Wanka ta fito tana ɗaure da tawul sai kuka take. Haidar ya ce, "To ya isa Zulaihat, zai ki sa kayan ki zo mu kai ta asibiti." Tashi ta yi daga ita, ta zira doguwar riga, ta ɗau hijabin ta ta fito, ta zo gaban Haidar ta ce, "Ya Haidar, jamin zip ɗin." Sai da ya ja mata zai ɗin rigan, sannan ya ɗau Ummi ya sa a mota suka tafi asibitin Kaduna. Suna zuwa suka tarar da babban likitan da ke duba Ummi baya gari, wani likita ne ya duba ta. Sai da ya fito Haidar ya bi shi ofis. Likita ya ce, "Hawan jinin ya gama da mom ɗinka da yawa ba kaɗan ba, don yanzu dab take da kamuwa da mutuwar ɓarin jiki." Haidar ya ruɗe. Dokta ya ce, "Calm down Haidar, akwai wani asibiti da zan tura ku yanzu, suna da ƙwararrun likitoci kuma Turawa ne suke aiki a asibitin." Haidar a ruɗe ce, "Ina kenan?" Dakta ya ce, "Sunan asibitin nan dai Amazing Grace, but a Abuja asibitin yake. Zan muku transfer wajen yanzu saboda a duba mom ɗinka, a ba ta taimakon gaggawa don samun lafiya." Haidar ya ce, "To yanzu dai bari na je na ɗau permission a ofis, ka haɗa komai." Yana zuwa ofis aka bashi 7 days, da ƙyar shi ma aka bashi, don ko kaɗan ba su son Haidar ya yi nisa da su, don yanzu Haidar yana cikin sojojin da ake ji da su, samun kamarsa sai an tona. Gida ya biya ya kwaso wa Zulaihat kaya Ummi da na Ummi ya sa a box ya kulle gidan, sannan ya koma asibiti suka wuce zuwa Abuja tare da Ummi. To a can Abuja ɓangaren Kalisat kuwa, har yau dai da nake muku wannan bayani tana nan ko motsi ba ta yi, yayin da 'yan uwanta sun cire rai da tana raye ma. Abban Cucu kuwa duniyar shi yake ci da tsinke, dan gani yake yi har abada babu mai sanin wannan sirri nashi. Soja da matar shi Farida da suke ɗakin zaune jefi jefi suna fira. Kalisat na nan kwance. Farida ta ce, "Honey, wallahi na ƙosa baiwar Allah nan ta tashi, don na san ko a ina ne iyayenta da 'yan uwanta yanzu hankalin na can a tashe." Soja ya sauke ajiyar zuciya ce, "Likitoci sun ce ta kusa tashi, don yanzu tana internal movement." Farida ta ce, "Wow, that is great, Allah ya sa ta tashi ga baki ɗaya." Wayan sojan nan ne ya yi ƙara, ganin abin da ke kan screen ɗin ya sa ya ɗauka ya tare da murmushi ce, "Likita bokan Turai, kai likitocin ma ai kai daban ne, likitan gawa kenan." A can ɓangare ɗayan kuwa Haidar ya ce, "Za ka fara surutun naka ko gawa kuma, kaga in ban feɗe ka ba." Haidar ya ce, "Bai to yanzu dai ba da waya ka san gobe ne da zai buɗe mana asibiti ni da Kalisko, da fatan za ka zo." Soja ya ce, "Allah ya sanya alheri, insha Allahu I will be there. Don haka kai expecting nawa Haidar." Kalisa da wani irin motsi ƙafafunta suka yi da ƙarfi suka fara, a hankali take gifta idan ta. Farida ta miƙe tsaye ta ce, "Honey, zo ka ga wani abu." Katse wayan yayi ya zo ce, "Haidar, Patient nawa ta farfaɗo, bari na dube ta. Insha Allahu in komi ya lafa zan zo nema na duba ta. Jin Haidar da aka ambata a karo na biyu, Kalisa ta fara ƙoƙarin moving na hannuwanta. Lallai kuwa. Farida ta riƙe hannunta ta ce, "Yarinya, ki tashi, don Allah kar ki ƙara komawa wannan bacci." Kalisa sai kuma ta daina motsi. Farida ta juyo ta kalli idonta cike da ƙwalla, ta kalli honinta ta ce, "Honi ta koma fa. Je ka kira doctor." Da sauri sojan ya fita tare da kiran doctor. Suka dawo ɗaki, ya dudduba ta, sannan ya juya ya kalle su ya ce, "You are people. Are you sure yarinyar nan ta yi motsi?" Soja ya ce, "Eh, yanzu nan ma ba mu san dai me yasa ta motsa ba." Likita ya ce, "Okay," ya ci gaba da duba ta. Murya suka ji daga waje ana cewa, "Zulaihat, ki yi shiru, ki koma ɗaki ki zauna da Ummi. Kin ji? Ni yanzu pharmacy zan je, zan karɓo magani wadda aka rubuta." Wani irin zabura Kalisa ta yi, saura ƙiris ta ma faɗo daga gadon, amma dakta ya riƙe ta, bakinta ta buɗe da ƙyar tana, "Yaya Haidar, Yaya Haidar, Faisal zai kashe ni, Yaya Haidar." Soja ya shigo ya zo gabanta ya ce, "Yarinya, babu wadda zai kashe ki." Ihu ta saka ta fara kuka. "Kai ne ko? Dan Allah ku kai ni wurin Yaya Haidar yanzu nan, na ji muryan shi, na ji muryan shi, ku kai ni wurin shi." Duk da ya ce, "What? Me take cewa?" Kowa ya shiru. Kalisa na ƙoƙarin miƙewa zaune. Dokta ya kwantar da ita ya ce, "After 5 years tana kwance kamar ta mutu. Did you think, kun yi tunanin za ta tashi? Just get something, a ɗan samo mata wani abu. An jima zan tura wadda za ta duba ta." Ya shafa kanta ya fita. Farida ta matso kusa da ita ta ce, "Me za ki ci?" Kalisar da sauri ta riƙe hannunta ta ce, "Zulaihat, ke ne?" Farida ta girgiza kai ta ce, "Ni sunana Farida, mijina ne kuma ya tsince ki." Kalisa ta ce, "Ruwa zan sha." Da sauri sojan ya ba Farida ruwa ta bata. Kalisa ta sha ruwa sosai sannan ta ce, "Na gode." Sai kuma ta ƙara fashewa da matsanancin kuka ta ce, "Don Allah ku mayar da ni gidanmu a Nijar." Sai lokacin soja ya ce, "Da zaran an sallame ki daga asibitin nan zan mai da ke, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Ta ce, "To, na gode." Farida ta taimaka mata ta yi burosh sannan ta bata ti mai zafi ta sha. Haidar sai da ya ga Ummi ta samu bacci misalin ƙarfe 8 na dare. Dama Zulaihat kanta na kan cinyan shi, ita ma ta ke gida. A hankali ya cire kanta daga kan cinyan shi ya gyara mata kwanciya, sannan ya ɗauki na motan shi don ya nemo musu hotel inda za su kwana. Tuƙi yake ba tare da ya ma san inda yake shiga ba, sai zagaye-zagaye yake a Abuja yana yaba kyan garin. Wani ya hango akan titi kaɗan ya buge shi ya wuce yana kan tafiyansa, amma babu yawan motoci. Ɗaiɗaya motoci ke wucewa, hanyar shiru. Haidar yana cikin tuƙin shi ya ji kaman alamun ihu, bai gaskata abin da yake ji ba sai da ya faka motan shi a gefen hanya tare da kashe wutan motan. Kasa kunne ya yi sai ya ji muryan kamar ta magidanci haka yana neman taimako, "Za su kashe ni." Jin wannan kalmar Haidar ya sa ya ɗau bindigar shi a hankali ya buɗe motar shi ya fito yana laɓe bayan motar shi. Alamun gudun mutum ya ji ta ɗan ɗaya ɓangaren titin ɗin wadda gefen shi daji ne. Haidar da sauri ya tsallaka ya shiga hanyar dajin yana tafiya saɗaf-saɗaf. Hango wani mutum ya yi tsoho, ya ci fararen, ya ci wani uban malu da ya yi, yana riƙe da wani ɗan briefcase a hannunsa gamgam, jikin shi yana gudu yana, "A taimake ni."
Sai kuma wasu mutane uku da suke biye da shi, fiskokinsu cikin rufe, ɗauke da wasu itace a hannunsu. Haidar ya ƙara laɓewa bayan bishiyar nan, gani da ya tsohon nan ya faɗi tim a ƙasa, amma still ya ƙara ƙanƙame wannan briefcase ɗin da ke hannunsa. Mutane uku suka ƙariso suka tsaya cak suna dariya suka ce, "Alhaji Lamido, kai ka zaci kana da wayo ne? Ai kuskuren fitowa kai ba tare da bodyguard ɗinka ba, kuma wallahi yau sai ka mutu, mu kuma mu kai ma oga wannan akwatin." Hannu ya sa zai fisge akwatin daga ƙirjin Alhaji Lamido, ji kake yi tas ƙaran bindiga na tashi, Haidar ya harbe shi. Fitowa ya yi daga maɓoyar shi, da yake akwai hasken farin wata suna ganin kayan sojoji a jikin shi, suka ruga da gudun bala'i. Haidar ya yi ta maza ya ɗago Alhaji Lamido yana sannu sannu sa. A rigan soja da ke jikin shi ya cire da sauri yana share ma Alhaji Lamido jikin shi, jinin da ke jikin shi da goshin shi. Alhaji Lamido ya buɗe idon shi kaɗan, abin da ya gani ne ya sa ya ce, "Haidar, kai ne ka dawo?" Amma kafin Haidar ya juyo, mutumin ya kifa ma Haidar wani icce a kai. Nan dai Haidar ya fara jin jiri, Haidar ya zube a wurin. Mutumin ya koma zai ƙwace akwati daga hannun Alhaji Lamido. Haidar yawan ƙarfin hali ya miƙe ya tashi ya kifa wa mutumin nan wani uban mari, ya harbe shi tare da lanƙwasa mai hannun shi ta baya. Ya cire hulan fiskan mutumin nan, ya sa hannu tare da ciro waya daga aljihun shi ya kunna yana haska fiskan mutumin nan. Wa zai gani kuwa? Ai kuwa yana duban shi ya ga wannan mutumin ne da ya taɓa gani kwanakin baya wadda suka jefa Kalisa cikin rijiya. Alhaji Lamido gwale ido ya ce, "Mai gadi, kai ne?" Ya ce, "Don Allah kira min police, wallahi he is wanted criminal." Haidar yana ƙoƙarin dialing na namban police, hannun shi ɗaya na riƙe da mai gadi. Mai gadi ya iya ƙarfin shi ya ɗaga ƙafan shi ya tokari Haidar gaban shi, wadda hakan ya sa Haidar ya ƙarisa faɗuwa ƙasa ya sake shi. Wayar ma sai da ta faɗi. Mai gadi ya ɗau icen ya ƙara buga masa a ciki. Alhaji ya yi ihu ya dawo kamar sumamme yana ƙoƙarin ɗaukan akwatin da Haidar ya hauso ƙafan shi daga kwance. Mai gadi take Haidar ya sannan ya miƙe ba tare da ya ɗauki akwatin ba, shi ma ya gudu don ya lura Haidar maye ne ga shegen ƙarfi da naci. Haidar sai da ya kusan minti 10 kafin ya daina jin zafin taka shi da akai. Ya dawo daidai, miƙewa ya tsaye ya koma kan Alhaji wadda yake numfashi da ƙyar. Daga nan Alhaji ya cikume shi, goya shi a bayan shi, tafiya ya da shi yana tsugunnawa ya ɗau wayan shi da bindigar shi da wannan ɗan akwatin da ke hannun shi ya riƙe a hannun shi ya fita da shi daga dajin, ya shiga motar shi ya sa Alhaji a ciki sannan ya shiga shi ma. Alhaji da ƙyar ya iya magana ya ciro waya daga aljihu, "Ka duba contact ɗina, ko Haidar ko Kalis, duk wadda ka fara gani ka ce su zo, ina Iwofe Road." Haidar ya ciro wayan, sunan Kalis ya fara gani, shi ya kira. Kalis ya ce, "Dad, har yanzu ba ku gama meeting ɗin ba ne?" Hakan Haidar ya ji Ƙirjin shi ya buga jin muryan bawan Allah nan. Da kira Haidar ya samu nutsuwa ya ce, "Alhaji ya samu matsala ne, ka zo Iwo Ferot yanzu ka ɗauke shi." A ruɗe Khalis ya ce, "Me ya samu Dad?" Haidar ya ce, "Ka zo dai kawai na ce maka." Alhaji ya ce, "Ruwa." Da sauri Haidar ya ɗauko mai ruwa ya bashi ya sha sosai. Haidar da ke tare da Kalis ya ce, "Me ya samu Dad Kalis?" Kalis ya ce, "Wani ne ya ce mu zo Iwo Ferot, Dad na wurin babu lafiya." A ruɗe suka shiga mota, Haidar ke jan motan har Iwo Ferot. Kalis suna kaiwa suka farka, suka ciro waya suka kira Haidar, ya ɗauka. Kalis ya ce, "Motar ka ce wata black jeep haka suka yi?" Haidar ya ce, "Ni ne, za ku iya zuwa." Kalis da Haidar za su suka buɗe mota suka fito. Ganin fiskar Kalis ya sa ƙirjin Haidar ya fara dukan hamsin hamsin. Wane ne wannan mai kama da Khalisat? Wane ne wannan mai kama da matana? Lallai akwai abin tambaya. Nan take Haidar ya basar da tunanin da yake yi tare da cewa, Allah kenan mai yin halitta yanda ya so a kuma inda ya so. Ƙwanƙwasa gilas ɗin motar suka yi, Haidar ya buɗe motar tare da fitowa da Alhaji wanda goshin shi ke fitar da jini har yanzu. Haidar da Khalid suka ruɗe tare da cewa, "Subhanallahi, me ya same shi?" Haidar ya ce musu wasu mutane suka biyo shi suna ƙoƙarin ƙwace wannan briefcase ɗin da ke hannun shi. Ya miƙa ma Khalid briefcase ɗin ya ƙara goya Alhaji. Duk suka ruɗe suka buɗe baki mamakin ƙarfin Haidar. Haidar ya ɗan yi murmushi ya ce, "Mu je sai na sa muku shi a mota." Suka je suka jera, sai da Haidar ya sa musu shi a mota sannan ya juya suka yi masa musabaha da Kalis, kuma Haidar ya juya ya ɗan koma motar shi. Haidar Abuja ya ce, "Ɗan tsaya dan Allah." Sai ya tsaya. Haidar Abuja ya ce, "Dan Allah, godiya muke, thanks for saving my dad life." Haidar ya ce, "No, ba damuwa." Ya ci gaba da tafiya. Haidar Abuja ya biyo shi ya ce, "Can we be friends?" Haidar ya ce, "Sure, why not?" Haidar Abuja ya ciro katin shi ya ba ma Haidar, shi ma Haidar ya ciro nashi katin ya ba ma Haidar Abuja. To fa, Haidar Nijar, Haidar Abuja. Haidar Abuja ya kalli kat ɗin ya ce, "Wow, so you are captain? Ka san wani abu kuwa? Baka yi magana da ɗan nan, baka yi kama da ɗan Najeriya ba. But how come kuma ka zama soja a Najeriya? Gashi kuma kai ɗan Nijar." Haidar ya murmushi ya ce, "It's a long story, friend. Ka bari sai mun zauna. All I can tell you my story." Suka ƙara sallama. Haidar ya ce, "To bari na je na samu Kalis a mota." Daga kafan da Haidar zai yi zuwa wurin motar shi ya ji jiri na ɗiban shi a wurin da mai gadi ya dake shi. Irin zafi da yake ji. Haidar Abuja shi dama ya riga ya juya, bai san halin da Haidar ke ciki ba. Alhaji Lamido da ya riga ya ɗan farfaɗo saboda taimakon da gaggawa da Kalis ya bashi shine ya taɓa Kalis ya ce, "Kalis, yaron nan da ya taimake ni yana cikin mawuyacin hali kuma zai faɗi." Kalis ya fito daga mota da gudu ce ma Haidar, "Dan Allah yi ƙoƙarin buɗe mota." Ya ce, "Haidar, mutumin can zai faɗi," kaman yana ganin jiri. Da sauri kan Haidar su kai ma tuni ya faɗi sumamme, hannun shi riƙe da inda aka dake shi. Alhaji Lamido da bai da isasshen ƙarfi shi ma ya fito daga mota ya zo ya same su. Ganin inda Haidar ya riƙe ya sa Alhaji buga salati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haidar da Khalil suka je suka kalli Alhaji suka ce, "Ku taimaka mishi, ku sa shi a mota mu tafi da shi gidanmu. Kalis, ka duba shi." Alhaji ya musu bayanin wannan yaro da abin da ya masa. Haidar ya ce, "Dad, wani illa kuma?"
Alhaji ya ce, "Gurin taimakona ne ɗaya daga cikin mutanen nan ya tokare shi a gaban shi sosai wallahi." A ruɗe Haidar da Khalis suka kai shi motar. Khalis ya ja motar shi da sauri, shi kuma Haidar Abu zai fito ja motar su suka tafi. Suna kaiwa gida, Alhaji ya ce a shiga da shi har ɗakin shi. Hajiya Binanzir ta fito a ruɗe tana, "Me ya faru?" Alhaji ya ce, "Zo ki ji, za ki ji komai nan da gobe." Haidar da Khalis suka kwantar da shi akan gadon Alhaji, sannan kowa ya fito daga ɗakin, aka bar Khalis sai Haidar Nijar. Khalis doctor ne na ɓangaren likitan maza, ya daɗe akan Haidar yana duba shi, daga baya kuma ya masa allurai, ya sa masa ƙarin drip, ya fito daga ɗakin. Kana ganin shi kaga alamun tashin hankali kan idon shi. Alhaji Lamido ya fara miƙiya tare da cewa, "Me ke damun yaron nan, Khalis?" Khalis ya share gumin da ke keto mishi tare da yin shiru. Alhaji ya ce, "Kamin bayani mana, me ke damun shi?" Khalis ya gyaran murya ya ce, "Dad, a ɗan binciken da na ya yi mummunan rauni ne da ya sa matsala sanadiyar bugun wajen da aka yi." Sai kuma ya yi shiru. Alhaji Lamido ya ce, "So Khalis, I'm afraid to tell you that, Daddy, da ƙyar in yaron nan zai iya samun haihuwa." Alhaji ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ja ma yaron mutane matsala." Haidar shi ma hankalin shi ya tashi. Khalis ya ce, "Dad, ban da garanti ba zai iya haihuwa ba, don ni ba Allah ba ne, but all binciken da na yi dai ya samu matsala. Domin bai da cikakken lafiya da zai iya ba da baby." Idan Alhaji Lamido ya cika tab da hawaye, wani irin ƙaunar Haidar ya ji. Allah ya sa zai samu lafiya. Insha Allahu komai zai iya nema ma Haidar don ya samu lafiya. Khalis ya ce nan da gobe zai tashi insha Allahu. Hannunta Farida ta riƙe ta ce, "Yarinya, ki tashi don Allah." A can asibiti kenan. Kalisar kenan. To washe gari a can da safe duk family an taro a ɗakin Alhaji Lamido, cikin su hadda Haidar Tima. Alhaji ya gyaran murya ya dubi matar shi Hajiya Binanzir ya ce, "Wife, kina ganin mu faɗa mai abin da ke damun shi idan ya tashi?" Hajiya Binanzir ta gyara zama tare da gyara zaman gilasin idonta ta ce, "Yana da kyau mu faɗa mishi. Yes, yaron nan yana da right da zai sani me yake damun shi." Alhaji ya ce to. Ya kalli Haidar da Khalis ya ce, "Kufa mai kuka ce?" Suka ce, "Mom, abin da ya kamata kenan domin ya sani." Wa ya san Haidar suka ji yayi wayansa ya ƙara, babu wanda ya ɗauka, ana ta kira. A na uku ne Alhaji ya miƙa ma Haidar wayan ya ce gashi, ya sa a lasfika ya amsa. Wata zazzakan murya mai shegen daɗi suka ji ta ce, "Yaya Haidar, ka zo asibiti, doctor na neman ka, kuma Ummi ta ji sauƙi sosai, ita ma tana tambayar ka. I think za a iya sallama mu." Hello yaya Haidar, kana ji na? Alhaji ya ɗaga ma Haidar kai alamun ya amsa ta. Haidar ya ce, "Ba yayanki ba ne ke magana, yayanki ya ɗan samu matsala." Zulaihat ta ce, "Wayyo Allah, me ya samu yayana?" Haidar ya ce, "Babu wani matsala, yanzu dai ki faɗa mana wani asibiti ne sai mu zo sai mu yi magana." Cikin shekar kuka ta ce, "Amazing Grace ne." Haidar ya ce, "To ki daina kuka, ga munan zuwa yanzu." Ta ce, "To shikenan, me zan ce ma ummi na?" Haidar ya murmushi, hakan ya ji yarinyar ta burge shi. "Ki ce mata yana zuwa tunda ba ta da lafiya, kar ki faɗa mata komai." Sannan ta kashe wayan. Haidar ya ce, "Dad, zan je hospital ɗin, dama a nan soja abokina ɗin nan yake aka kwantar da yarinyar da ya tsinta a Nijar, kuma na yi alkawarin zan zo duba su." Bai ƙarisa magana ba saboda ya ga Haidar na motsi. Haidar kallon su yake ɗaya bayan ɗaya. Alhaji Lamido ne ya fara matsowa kusa da shi ya ce, "Ɗana, tashi, ka gane ni kuwa?" Haidar ya ɗan murmushi ya ce, "Yes sir, na gane ka, but me ya kawo ni nan?" Alhaji ya ce, "Ga bayi, to je ka yi wanka tukunna, idan ka fito mu yi magana." Haidar bai yi musu ba, ya shiga ya wanka, ya ji ƙarfin jikinsa, ya kuma ji kunyar mutumin nan. Alhaji ya kori Tima da Isiya waje, ya rage a ɗakin daga Hajiya Binanzir sai Haidar da Kalis da kuma Dad. Haidar ya fito ya zauna ya gaishe da kowa a falon. Hajiya Binanzir ta ce, "Na kawo na kama abinci ne?" Murmushi ya ce, "Na gode, ba na buƙatan breakfast." Alhaji ya ce, "Haidar, ina so ka gafarta min dan na san komai ya faru da kai ni ne sanadi." Haidar ya yi shiru kansa a ƙasa. Alhaji ya ci gaba da cewa, "Jiya abin da ya faru da kai bayan ka suma muka kawo ka gidanmu, na ce makalis ɗana ya duba ka, sakamakon da ya bamu shi ya tayar min da hankali." Haidar har ila yau kansa a ƙasa. Alhaji ya ce, "Sakamakon da muka samu shine ka samu matsala wadda ta iya yiwuwa ba za ka iya haihuwa ba." Gaban Haidar ya wani ba da dum-dum. Haidar ya ji gaban shi ya faɗi amma bai ɗago kansa ba. Alhaji ya ce, "Haidar, ka yi haƙuri don Allah, na san ni na jama." Haidar ya shiru ba tare da ya ɗago kansa ba. Alhaji ya matso kusa da Haidar ya ɗago shi ya ce, "Haidar, say something, shirunka na azabtar da ni, ina tsoro kuma." Haidar idan shi ya ciko da ƙwalla sosai, muryar na rawa ya ce, "Sir, na tsorata, tsoro nake ji." Alhaji cike da rashin fahimta ya ce, "Tsoron mai, Haidar?" Hawayen da ya ciko idon Haidar ya zubo ya ce, "Tsoro nake ji idan matana ta san ina da matsala, za ta ce ba za ta zauna da ni ba. Sir, if that happen, I will just die because I can't live without her. She is my everything." Hawaye ya gangaro daga idon shi. Alhaji ya dafa kafaɗan shi ya ce, "Be a man, be a strong. Well, na yi alkawari kafin matarka ta san kana da matsala za ka warke." Haidar Abuja ya dawo kusa da Haidar, shi ma Haidar Nijar ya dafa shi. Kalis shi ma ya taho kusa da shi ya riƙe hannu har sai da suka zubo da hawaye suka ci gaba da rarrashin juna. Haidar Abuja ya ce, "Dama kana da mata ne?" Haidar Nijar ya ce, "Ina da mata." Kalis ya ce, "To ina take?" Haidar Nijar ya ce, "Ta ɓata, ban ganta ba." Haidar ya ce, "Ha, ta yaya ya aka yi kuma kana da mata ta ɓata baka ganta ba?" Haidar ya ce, "Labarin na da yawa, zan gaya maka. Matana tana kama da wannan." Ya nuna Kalis, kowa ya juyo yana kallon Kalis. Haidar ya ce, "Duk lokacin da na kalle shi sai na tuna da matana." Kalis ya murmushi ya ce, "Inda a ce little sister ba ta rasu ba sai na ce ita ce hala matar taka, amma na san dai halittan Allah ne. Dama Hausawa sun ce kowa a duniyan nan kamanninsa biyu ne, akwai irinka mai kama da kai a wata ƙasa." Haidar Nijar ya ce, "Haka ne." Ya miƙe sai ya ce, "To bari na je asibiti, Ummi na aka kwantar da ita." Hajiya Binanzir ta ce, "Haidar, ka bari duk mu ma za mu je mu gaida maman naka." Hajiya ai haka. Haidar Abuja ya ce, "To ni ma ai abokina na asibitin ya tsinci wata yarinya ba ta da lafiya, duk sai mu tafi mu duba su." Haka ilahirin family suka ɗunguma har da su Tima aka tafi asibiti. A harabar asibiti suka haɗu da soja. Soja ya gaisa da kowa ya rungumi Haidar Abuja ce, "Mutumi na kai fresh da kaifa, to ku zo mu je, Farida na tare da yarinyar, abinci take bata, na fito sai a musu magani ne." Haidar Abuja ce, "To bari na fara duba maman abokina sai mu je." Soja ce, "Okay, to mu je tare mana." Suka shiga ɗakin maman Haidar. Zulayat na ganin Haidar ta taso da gudu ta rungume shi tana kuka. Ya ɗan bubbuga bayanta ta ce, "Am okay yanzu ai." Ummi sai hira take da Hajiya Binanzir kamar sun daɗe da sanin junansu, yayin da Tima an ga ƙawa buzuwa kenan aka makale mata, ta makale wa Zulaihat. Hajiya Ta ji daɗi ba kaɗan ba. Haidar Abuja sai satan kallon Zulaihat yake. Duk ana zaune ana hira, Dakta ya shigo ya ba su sallama. Alhaji shi ya biya bil ɗin. Haidar zai yi magana, Alhaji ya ce, "Da Allah ya isa, daga yanzu kai ɗana ne." Ummi ma godiya ta yi masa. Hajiya Binanzir da Tima suka taya Zulaihat haɗa kaya da abubuwan da suka zo da shi a asibitin, har mota suka rako su. Ummi da Zulaihat suka shiga mota suka zauna. Haidar ya ce, "Ummi, to bari na bi su mu gaida wata mara lafiya." Ummi ta ce, "To ba damuwa." Soja na gaba ilahirin family tare da Haidar ne na biye da shi a baya har room 29. Ana isowa room 29, ganin nambar ɗakin ya sa gaban Haidar Nijar faɗuwa, don ya tuna ranar 29 ga watan Agusta ya taɓa haɗuwa da Khalisat. Gaban Haidar ya tsananta bugawa da faɗuwa. Lokacin da soja ya buɗe ƙofar ɗakin nan kuwa, gaban Haidar ya ƙara bugawa. Lokacin da soja suka shiga ɗakin tare da su gaba ɗaya, mai za su gani? Suna shiga suka tarar da gadon wayan babu kowa a ɗakin. Soja ya ce, "Ku shigo ciki mana ku zauna, na ga alamu sun ɗan shiga wanka ne hala." Duk suka shigo. Haidar Nijar wani irin sanyi ya ji yana ratsa shi jikin shi wadda bai san dalilinsa ba. Kuma AC ba AC aka kunna ba, fanka ma ba aiki take yi ba, amma ya rasa me yasa wannan sanyin ke ratsa jikin shi. Soja ya tashi ya je gaban bayi ya ce, "Farida," daga bakin ɗakin, "in kun gama wankan ki fito ki ɗauki kayanta tukun kafin ki fito da ita." Ta ce, "To ne." Haidar ne zan ganin shiru shiru gashi ya bar su Ummi a mota, ya sa ya miƙe ya ce, "Sir, I have to go, domin daga nan zuwa Kaduna akwai tafiya, kuma na bar Ummi a mota." Alhaji ya ja kunnen shi ya ce, "I'm not a sir, I'm your dad." Haidar ya murmushi ya ce, "To dad." Ya je wajen Hajiya Binanzir ya ce, "Mom, na tafi." Ta ce, "To ɗana, Allah ya kiyaye hanya." Ya yi musabaha da Haidar Abuja tare da Kalis, sannan ya yi wa Tima bye bye, ita ma murmushinta take. Har ya kai bakin ƙofa zai fita, ya ji an buɗe ƙofa. Wani irin sanyi ya daɗa ƙaruwa, ya daɗa ji wanda ya fi na da ƙara shiga jikinsa, wanda ya sa sai da ya busar da iska daga bakinsa. Ya tsaya da kanshi ya kalli ƙofan aka buɗe, sai ya ga wata kyakkyawar mace ce ta fito daga ɗakin. Ya gaishe ta, sannan ta ce, "A baka tsaya kun gaisa da mai jikin ba?" Ya ce, "Wallahi sauri nake yi, na bar Ummi a mota." Ta ce, "Gaskiya yi sauri babu kyau kuwa shanya iyaye a tafi a bar su." Fice tare da mamakin me yasa yake jin sanyin ɗakin nan haka. Farida ta gaida su Alhaji da kyau, sannan ta ɗau kayan dogon rigan Kalisat ta sa mata atamfa pink ta koma bayan. Sai da ta sa ma Kalisat kayan, Kalisat ta ce, "Anti Farida, na gode." Farida ta shafi gefen fuskanta ta ce, "Ki daina min godiya, na gaya miki." Ta gungura ta kan keken guragun da ke ɗauke da ita, har yanzu bata iya tafiya da ƙafanta ba. Ba ta dogon tafiya sai ta faɗi, saboda ƙasusuwanta ba su riga sun fara aiki ba. Duk suna zaune, kowa kowa da kowa ya ƙosa ya ga mara lafiyan da damon, suna ta hira sama-sama, yayin da Haidar da sojan nan su ma hiransu suke. Kalis ne ke danne-danne a wayan shi, haka Alhaji suna hira da Hajiya. Allah ya yi shi bai da yawan magana sosai. Shiru-shiru ne, jin karan an buɗe ƙofa ya sa kowannen su ya ɗago kanshi ga mara lafiyan inda za a fito da ita daga bayi. Kalisat suka fara gani da akan keken guragu. Kowannen su ya ƙara goge idanun shi, gani suke yi kaman a mafarki. Farida ta ce, "Alhaji, ga mai jikin nan ta fito, sai dai fa ba ganin ku take ba dan makauniya ce." Alhaji bakin shi na rawa ya ce, "Kalisat, Kalisat, ke ce ko kuma yama Ya ma kasa ƙarisa maganan da zai yi ɗin saboda kuka da ya zo mai. Kalisa jin muryan Dad ya sa ta ce, "Dad, is you? Ina kake, Dad? Wai mafarki nake ne ko kuma ya? Ko ba muryan Dad nake ji ba, ko ba muryan babbana nake ji ba ne?" Ƙoƙarin tashi ta daga kan keken, da ƙyar ta miƙe tsaye, lalube take da hannu tana, "Dad, ina kake? Ina ka shiga, Dad?" Hawaye yana zuba daga idanta. Taku ɗaya, biyu, na ukun da za ta yi ta tafi za ta faɗi ƙasa. Da sauri Dad ya riƙo ta, ta faɗa jikin shi, ya shafi fuskanta ya ce, "Jidda, gani nan, ni ne fanki." Wani ihu ta yi mai daɗi haɗe da kuka da kuma murna, ta ƙanƙame Dad ta ce, "Dad, ya aka yi kasan ina Nijar?" Don ita a tunaninta har yanzu tana Nijar ne, bata san a Abuja take ba. Kafin Dad ya amsa tambayan tare da ta ce, "Dad, ina Mom?" Hajiya Binanzir da hawaye ya gama wanke mata fuska, me ya dawo da Kalisar makauniya? Ta ce, "Jidda, gane nan," tare da riƙe hannun Kalisar. Da sauri Kalisar ta rungume ta tana, "Mom, I miss you a lot." Hajiya Binanzir kuka ya ci ƙarfinta ba wasa. Kalisar ta ɗago kanta, ita ma kuka take yi, ta ce, "Mom, ina Yaya Ishak?" Da sauri Ishak ya zo inda take riƙe kafaɗanta ya ce, "Kalisar, gani nan." Shi ma kuka yake yi, ta rungume shi tana kukan murna, ta dawo ta ɗago kanta ta ce, "Yaya, ina Idris kuma? Ina Yaya Idris?" Shi ma ya zo riƙe hannunta. Kalisar kuka take mara misali, sannan ta ɗago kanta ta ce, "Ina Yaya Haidar?" Haidar da hawaye ya gama wanke mishi fuska ya rungume ta tsantsan a jikin shi ya ce, "Gani nan, little Pompey, little sister." Ita ma kuka take, ta ƙara ƙanƙame shi. Jin yana shafa ta ta bayanta, yana bubbuga bayanta, ya sa ta tuna tana da aure, ta ƙwace jikinta da sauri tana hawaye ta ce, "Ya Haidar, ina Tima na? Ina Tima take? Ku nuna min Fatima, ku kai ni inda take." Fatima ko cikin wani irin yanayi na bala'in kuka ta zo da gudu ta rungumi Kalisa ta baya tana kuka. Take ta juyo ta rungume ta ita ma, suka kankame juna. Soja da Farida kuwa sun shiga duhu, suna gefe suna kallon ikon Allah. Kalisa ta ɗago kanta ta ce, "Tima, where is my tutu?" Tima cikin shekar kuka ta ce, "Tana gida." Kalisa ta ce, "Ina Yaya Kalis kuma?" Tima ta ce, "Gayi can." Kalisa ta ce, "Ki kai ni wurin yayana." Tima ta riƙe hannunta. Kalisa tafiya take yi kamar mai koyon tata ta, kafanta rawa yake sosai don ƙarfin hali da ta yi ne. Kafin ta ƙarisa kuwa ƙarfinta ya gama ƙarewa. Tima ta kai ta gaban Kalis wadda ina ya fi kowa kuka da tashin hankali a ɗakin, wadda har majina yake hancinsa, idan nan nashi ya yi jawur. Kalis wadda kukan shi ya fi na kowa ya rasa yadda zai yi. "Tima, ina yaya Kalis ɗin yake?" Ce, "Gashi nan a gabanki." Kalisa ɗaga hannayenta biyu tana shafan fuskan shi. Muryanta na rawa ta ce, "Ya Kalis, ka daina kuka." Ta share mai hawaye. An bak wani irin rungume ta yi, ya fashe da matsanancin kuka. Ita ma kukan take yi ba na wasa ba. Kalisa babu wanda ya yi yunƙurin lallashinsu saboda kowa ya san kukan da suke aure. Da ƙyar Kalis ya iya kwantarolin ɗin hawayen idon shi ya share na idon Kalisat. Ƙoƙarin faɗuwa take yi saboda gajiya da tsayuwa da ta yi, ya riƙe ta da sauri a jikin shi. Tima da sauri ta ɗauko kekenta, Kalis ya ɗora ta a kai.
Tsugunnawa ya gabanta, ya riƙe gefen fuskanta, ya ce, "Little sister, me ya same ki? Ciwon me kika yi haka?" Tsugunnawa ya gabanta yana mata tambayoyi. "Where have you been all this time? Iya aka yi kika dawo makauniya?" Khalisat ita ma kuka ya ci ƙarfinta, kasa ba ma Kalis amsa ta yi. Kowa ya nemi waje ya zauna don jin san me za ta ce. Kalis ya ɗago kanta ya share mata hawaye, sannan ya ce, "Little sister, kukan ya isa haka. Tell me, me ya same ki? Me ya dawo da ke makauniya?" Kalisa ta sa hannu ta share hawayen idanta ta ce, "Bayan school bus ɗinmu ya sauke ni a Naija. Na hango na shigo cikin gidanmu da gudu. Abu na farko da ya fara bani mamaki shine babu mai gadi, babu security. Duk ban gansu ba. Na ci gaba da tafiya, na buɗe kofin falo na shiga. Nan ma kuka ya sake cin ƙarfinta. Ta ɗaura hannunta biyu kan yaya Kalis da ke kan fuskanta, ta ce, "Yaya, sun kashe iyayenmu, a gabana suka kashe su." Kowa na falon sai da ya ɗago kan shi kalli Khalisat a firgice, ta ce, "Yaya, harbi na ƙarshe akan idona aka yi wa Dad. Dad ya yi numfashi sai na ƙarshe a gabana, ba tare da mutumin ya bari na je na taɓa ko da gawan iyayena ba. Suna buƙatan taimako na, amma ba yadda zan yi. Ban iya taɓuka komai ba na ganin na taimaka ma iyayena har suka mutu a gabana." Kalis ƙoƙarin riƙe kukan sheke, amma ya kasa. Fashewa ya da kuka. Haidar ya taso ya riƙe kafaɗan shi yana girgiza mai, shi ma idan cike da hawaye. Kalisa ta ce, "Mutumin ya zo gabana yana riƙe da bindiga, ya riƙe ni gam, ya ɗauko shantas, ya kuma umarci mutanen da suke wurin suka ɗauke ni." Sai kuma ta yi shiru tare da sauƙe ajiyan zuciya. Ta ce, "Yaya, ban taɓa jin azaba irin na wannan rana ba tun da mom ta haifin." Ɗauko shantas da ya riƙe hannun Kalista ya gamta ce, "Yaya, shi ya sa aka buɗe idanuna, ya zuba mini wannan magani da kuma shantas na a idona. Na yi iya ihu da zan yi, na yi iya kuka na neman taimako, amma babu wanda ya taimake." Tima ta ƙara fashewa da kuka, ta faɗa jikin mom da Hajiya Binansir, wadda ita ma kuka take. Farida kuwa kuka take, ba ma magana a falon. Soja wadda yake gefe irin shi yayi jawur. Kalis kukan shi ne kaɗai a wurin yafi na kowa. Kalisa ta ci gaba, "Daga lokacin ban ƙara sanin inda kaina yake ba sai lokacin da suka kai ni Nijar za su jefa ni cikin wata rijiya." Ta saki wani ƙayataccen murmushi tare da cewa, "A lokacin Allah ya turo wani daga cikin mutanensa, the only man that helped me without asking for anything, my one and only Yaya Haidar Hunter." Ta sauke ajiyan zuciya, wani siririn hawaye ya sauko daga idonta, ta ce, "Shi ya taimake ni, ya ƙwace ni daga hannunsu, ya kai ni gidansu, shi da iyayen shi suka ci gaba da kula da ni. Maman shi ta ci gaba da kula da idona har ya washe ya dawo haka." Kuka ya ci ƙarfinta. Kalis ya ɗago kanta cikin kuka ya ce, "Kalis, wa ya kashe iyayenmu? Wa ya kashe miki ido?
Yanda jikin Kalis ya fara rawa ya sa kowa ya koma kallon ta, ce ta ce, "No yaya, I can't tell you, tsoro nake ji, ba na son ya kashe ku, kuma ba zan iya rabuwa da ku ba." Kalis ya riƙe hannunta game ce, "Kalisat, na yi miki alkawari ba za mu bari ya miki komai ba, ki faɗa min waye shi. Dole mu bi ma iyayenmu haƙƙinsu, ki faɗa min." Kalisa ta fara kuka sosai ta ce, "No yaya, tsoro nake ji. Kuna faɗa ba mu da wani hujja, ina so ku yi haƙuri. Akwai wanda zai iya maganin komai a kotu, mutum ɗaya ne, shi ne kaɗai ya ga fiskokinsu wanda suka kashe iyayenmu, suka kusa kashe ni." Kalis ya ce, "Waye?" Ta ce, "Haidar Hunter." Kalis ya ce, "In har haka ne, to dole mu nemo Haidar Hunter duk inda yake. I'll go to Niger da kaina na nemo shi, but Khalisat, you have to tell me waye kashe mana iyayenmu." Khalisat jikinta ya ƙara rawa a karo na farko, tana ƙoƙarin ja da baya. "Yaya, na faɗa ma zai iya kashe min kai, ba zan faɗa muku ba, ku yi haƙuri." Kalis idan shi ya ja ya ce, "Khalisat, yana da kyau ki faɗa min." Dad ya taso ce, "Kalis, ka yi haƙuri, kar ka tursasa ta. Bata gama warkewa ba, kar ka sata ta yi haka, ka bar ta." Ya tsugunna ya ce, "Kalisa, to faɗa min wa ya kashe min ƙanina da matar shi?" Kalisa cikin kuka ta riƙe hannun Dad ta ce, "Dad, duk wannan abin da faɗa muku ba zai sa ku farin ciki ba. Ba na son na ƙara rasa wani daga cikinku." Ta ce, "Ku yi haƙuri Khalisat, na sani ba za ki rasa ba. Don Allah, then trust me when I tell you. Ina so ku yi shiru da bakinku, hakan zai sa na tsira, kuma kuma ku tsira. That abin da na sani shine in har na faɗa wani abu gabaki ɗaya da zai iya girgiza mu. Matuƙar magana ya fita, za a iya halaka mu gaba ɗaya. Amma akwai Allah, kisan kai yayi tun kafin ya bar duniya. Allah zai bi ma iyayena haƙƙinsu." Dakta ne ya shigo ɗakin ya ce, "Visiting hours are over." Hakan kowa ya miƙe ya fita. Dad da su Kalis da Haidar tare da soja suka bi ofishin likita. Dad ya ce, "Ina so a yi ma yarinyar nan transfer zuwa asibitin ido a ƙasar waje don nema mata lafiyan ido." Dakta ya sauke gilas ɗin idon shi ya ce, "Alhaji, akwai brother na a Ingila, yana aiki a wani asibitin gyaran ido, zan tura ku wajen shi. Jibi ku shirya zuwa England." Dad ya yi godiya. A can ɓangaren Haidar Nijar kuwa sun koma Kaduna, ya ajiye su Ummi a gida, shi kuma ya koma Barak. Gabaki ɗaya hankalin shi ya ƙi kwanciya, don duk lokaci ɗaya ya tuno da matsalar shi kuma tuno da Kalisa, sai hankalin shi ya tashi. Wani abokin shi Mansur soja ne, amma shi likita ne, ya tafi wurin Haidar ya faɗa mai komai. Dr. Mansur ya duba Haidar sosai. "There is possibility za ka iya warkewa kuma za ka iya haihuwa, but it depends on yanda za a yi aikin ɗin. Zai iya secreting na sperm naka in kai meeting da wife naka, Haidar, amma fa dole sai kana shan magani." Ya dariya. Haidar ya dage da shan su, ya kuma ci gaba da aikin shi ba wasa. Yayin da Khalisat ke ran shi daram, abban Cucu kuwa ya shigo ɗakin Cucu da sauri saboda wani ihu da ya ji ta yi. Tana ganin shi ta katse wayan, ta taso da sauri ta rungume shi tana, "Dad, I'm very happy today." Ta sake shi tana tsalle. Dad ya ce, "Can I know the reason?" Cike da murna ta ce, "Dad, an ga Khalisat yanzu haka ake faɗa min." Ƙirjin shi wani bugawa jam, ya kwalalo ido. Cucu ta yamutsa fuska ta ce, Sai dai ta makance, makauniya ce, ba ta gani. Dad, ka san me ya fi bani mamaki kuwa? Tsoro ya hana ta faɗan wanda ya kashe mom da dad ɗinta. Take abban Cucu ya sauke ajiyan zuciya ce tare da cewa, "Wallahi Dad, abin ya ban haushi. Kalisa dama tun muna yara duk ta fi mu tsoro. Kalis da Dad sun yi sun yi ta faɗa musu, wai tsoro take ji kar ya kashe ta ko ya kashe su. But you know something, Dad? Wallahi in na je zan sa ta sai ta faɗa min." Abban Cucu ce, "Ke Cucu, tunda ta ƙi faɗa ki ƙyale ta mana, ba a takura mata. Kada ki je gidan ku yi hira, ki zo ki ban labarin komai." Cucu ta ce, "Dad, please, zan bi su Ingila don in je in ga yadda za a mata aiki." Sai shikenan, ni ma zan ɗan yi tafiya yau ɗin nan, in kin je ki kwana a can. Cucu ta ce, "To Dad, wai yaushe za ka ƙara aure ne? Tunda mom ta rasu ka ƙi aure." Ya murmushi ya ce, "Very soon, daughter, yanzu sauri nake, dole na tafi." Bai jira me za ta ce bai fita daga ɗaki. Cucu ta ce, "Dad, dan Allah." Ta taɓe baki ta ce a gurguje ta tafi asibitin. A ranar ita da Kalisat sun ci kuka. Kalisat ta kalle ta a zuciyarsa ta ce, "Friend, ba zan iya sa babanki a prison ba, ko don yadda kike so na. I can't hurt you like that, like that. Ba zan so zumuncin mu ya ɓaci ba. Duk ran da na faɗa, na san kowa na family na will be hate you. Bacin na san cewa ba laifinki ba ne." Haidar Nijar na zaune a katafaren ofis ɗin shi, wayan shi ya yi ƙara, bai ɗaga ba saboda bai san namban ba. Aka kira a na huɗu ne Haidar ya ɗaga. Haidar Abuja ya dariya ya ce, Ba a san soja da tsoron ɗaukan new number ba." Haidar ya murmushi tare da cewa, "Ya kake, friend?" Haidar ya ce, "Sorry, wallahi ban kira ka ba since I have been busy. Kanwar mu Kalisa ta dawo yanzu haka, gobe za mu kai ta Ingila don a wanke mata ido." Gyara zama ta yi jikin shi. Gaban Haidar ya wani faɗuwa dum. Haidar Abuja ya ci gaba da magana, "Friend, wallahi ina son Kalisat sosai. Ba zan iya rabuwa da ita ba yanzu. Na san da zaran idanunta sun warke, da zai haɗa bikinmu da na Tima, domin bikin Tima saura one month. Wallahi friend, ina son ta sosai, tun tana yar karama nake son ta." Haidar ya shiru, gaban shi na daɗa faɗuwa, ya ce, "Wannan wadda sunanta yake ɗaya da matar shi, kuma ita ma makauniya?" Addu'a ya hauyi a zuciyar shi, Allah ya sa ba Kalisa ɗinsa ba ce. Haidar Abuja ce, "Friend, are you there?" Haidar ya sauke ajiyar zuciya ce, "Ina jin ka." Haidar Abuja ce, "Idan an tashi bikin, kai ne fa babban friend ɗina fa." Haidar ya ce, "To shikenan, yanzu gobe za ku tafi?" Ya ce, "Eh." Haidar ya ce, "To shikenan, in kun dawo zan zo na duba ta. Allah ya ba ta sauƙi, ya ba ta lafiya." Haidar ya ce, "Shikenan, bye." Gabaki ɗaya hankalin Haidar ya tashi. Anya ko wannan Kalisat ɗin shi ce? Ya ce, "No, ba ita ba ce," don ya san Kalisat ɗin shi za ta faɗa tana da aure. Ya ce, "No way, don kawai wannan makauniya ce bai nuna cewa Kalisat ɗinsa makauniya ba ce. Amma yanzu koma menene, in sun dawo zan je na ganta." A yau ne jirgin su ya ɗaga zuwa England. Dad, Mom, Haidar, Kalis, Tima, Tutu da Farida duk sai da suka bi ta har England ɗin. Wani babban asibiti suka kai ta. Zuwa can likita suka fara duba idon nata, suka ba masu Dad tabbacin idon zai buɗe, ba dole a wanke idon wadda jibi za su yi mata. Da suka biya kuɗin komai suka bar likitocin suka koma fita don neman hotel da za su zauna. Dan asibiti sun ce mutum ɗaya za su bari ya zauna da mara lafiyan. Wannan kenan. Kada ku manta fa kuna sauraron wannan daddaɗan labarin ne daga littafin Kalisat, wacce Hajiya Maimuna Nasarawa ta ɗauki nauyinsa, ni kuma naku Bin Hamza na karanto muku shi. To fa, Lallai ko yau ake yin ta. A ɗaya ɓangaren kuwa, Abban Cucu zaune a katafaren ofis ɗin shi, waya yake, ran shi a ɓace ce, "Na baka nan da 2 weeks, duk inda kake ka zo gidana, ina neman ka, kana jina ko?" Mai gadi ya ce, "Yes oga, zan zo." Ya katse wayan shi yana huci, mai sa mai gadi zai min ƙarya ya ce Kalisa ta mutu, yanzu gashi ta dawo, shi isna za a mata aiki. Duk ran da ta buɗe baki ta yi bayani, shi kenan nashi ya ƙare. I have to do something, dole ne na yi wani abu akan wannan abin kafin ma ta tona min asiri, dole ne wani abu. Yau satin su Kalisa ɗaya a Ingilan. Jiya aka yi mata operation ɗin ido, inda aka cire idanun aka wanke su tas, duk wani chemical ɗin shantos ɗin da aka sa a cikin ƙwayan idon sai da aka wanke, sannan aka mai da idon aka yi mata aiki aka kulle su. Yanzu an ce jibi za a buɗe idonta, don kowa addu'a yake Allah sa dai ido ya gyaru. Alhaji da Hajiya Binanzir, Farida ɗauke da Marwan tana bashi Indomie, sai Kalis gefe ɗaya yana danna waya cikin babban falon ɗakin da suka sauka a hotel ɗin. Haidar Abuja ne ya shigo da sallaman shi, ya gaida kowa, ya zauna a gaban mom da dad, ya ce, "Dad, ina da magana." Dad ya gyara zama ya ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Dad, dama ina son ka ban auren Kalisat ne, kuma zan so a haɗa bikin da na Tima, tunda nata saura sati 3 kenan yanzu. Please Dad." Kowa kallon shi yake, hatta Kalis kallon shi yake yi. Dad da murmushi a fuskan shi ya shafa kan Haidar, "I'm very happy da zaka kulla wannan zumunci. Zan fi kowa murna idan Kalisat ta dawo matarka. Hankali na zai kwanta saboda na san zaka kula da ita, amma ba zan yi ma Kalisat dole ba. In ba ta son ka, ka yi haƙuri, ka je ka nemi soyayyarta. In har ta aminta da kai, sai na baka ita, ka haɗa auren da na Tima, kaji?" Da murmushi a fuskan shi ya ce, "To da." Dai juya ya kalli Kalis wadda murmushi yake yi da gani, ya ɗaga mai gira yana tashi ya fita wani babban shago ya je siyo zoben diamond a cikin yar ƙaramar akwati, ya koma gida. Tun sassafe kowa ya shirya aka tafi asibiti, dan yau ne ta kasance babbar rana ga Kalisa. Dama kuwa kowa na family ɗin duk suna ɗakin, yayin da Cucu da Tima na kan gado kusa da Kalisa. Cucu tana satan kallon Kalis kaɗan kaɗan a rayuwanta, dan Allah ya jarrabe ta da son Kalis ba kaɗan ba, amma ko da wasa bata taɓa bari ya gane ba. Gaisuwa kaɗai ke haɗa ta da shi, dama ba bai da magana sosai. Duk suna nan zaune sai ga doctor ya shigo ɗakin. Dakta ya kalli Kalisa ya ce, "My patient, are you ready for today?" Cikin murna ta ce, "Yes." Tima da Cucu suka shiga suka sauka daga kan gadon. Likita ya zo a hankali yake warware farin ƙyallen da aka rufe idon Kalisar da shi. Kowa gaban shi faɗuwa yake yi, sai da dakta ya warware fuskanta ta sannan ya ce ma Kalisat, "Open your idanki." A hankali Kalisat ta fara buɗe idanunta. Saboda ƙarancin lokaci zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na uku don jin yadda za ta kasance daga littafin Kalisat. Shin idanun Kalisat zai buɗu ta gani kuwa? Shin za ta faɗi waɗanda suka kashe musu iyaye? Shin Haidar Abuja za ta karɓi soyayyen shi? To yaya batun auren da ke kanta na Haidar Nijar? Me zai faru idan Kalisa ta faɗi wanda suka kashe musu, ta faɗi wanda ya kashe musu iyaye? Yaya soyayyar su, ƙawantakar su ita da Fatima wato Cucu? Shin in ta faɗa za a yi masa hukunci kuwa? Ku dai ku biyo ni a littafin Kalisat, littafi na uku, don jin yadda za ta kasance a ciki. Daga ni naku mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe.